Ina kiwo na raguna da dabbobi. To sai na sayi wani babban rago wadda nake kiwonsa, in na kiwata nakan ɗiba na sayar. To sai na kawo wani babban rago ya kiwatu sosai, sai ya zam ɗaya daga cikin iyalaina ita take ba shi abinci. Wata rana ina cikin gari sai aka buga min waya cewa wannan ragon ya ja da baya bata ankara ba, ya zo ya dake ta sai jefar da ita a sume. Sai aka buga min waya aka ce ga abin da ya faru, ragona ya daki wacce har yanzu bata farfado ba, amma yanzu an yi asibiti da ita. Sai na tashi na dawo, na zo gida na samu sun tafi. Na sake hawan abin hawa na bi su asibiti. Zan shiga asibiti, to su kuma suna fito da ita, an duba ta, ta farfado, ta dawo cikin hayyacinta. Sai suka tsaya, sai na duba ta na gani, na ce mata me yake damun ki? Ta ce mun babu. Me kike ji yanzu? Ta ce mun ba komi malam. In ce mata to mu tafi gida. Muka tafi. Gashi nan Yusuf, Malam Yusuf gashi nan wanda ya mana karatu jiya. Na kira shi, na ce mishi ka je ka kama ragon ka yanka. Sai ta ce malam don ragon ya tunkure ni sai a yanka shi. Na ce mata ai ba abin da ya isa da keke a gidan nan kuma ya kwana a gidan nan. Na ce mata ai ba don Allah ya hana ba, ba yanka shi za a yi ba, sawa zan yi a ɗaure shi a yi ta dukansa sai ya mutu. Na ce amma tun da ba kyau a yanka shi, aka yanka shi. Na ce mata kuma baran ci namun ba tun da ya da keki.